Tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha. Su annabawa sun fi kowa yaƙini, sun fi kowa komawa ga Allah. Ku duba Annabi Musa da Fir'auna ya biyo shi da mutanensa, suka zo suka tarar da ruwa a gabansu, suka ce inna lamudrakuna, lalle an kama mu, mun shiga uku, mun bananna, mun shiga uku, mun lalace. Ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ce sam, Allah yana tare da ni, kuma Allah zai bani mafita, zai bani matsera, zai tseratar da ni. Kun ga ƙarfin imani da ƙarfin yaƙini da ƙarfin dogaro ga Allah ya sa bai karaya ba, ya sa bai tsorata ba, bai razana ba, kuma ya ce Allah yana tare da shi kuma Allah zai taimake shi. To haka ake so mutum ya koyi dogaro ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha baligu amrihi. Sannan na huɗu, za mu koyi jarumta da ƙarfin hali. Shi jarumi mai ƙarfin hali shine wanda za a tura shi kaɗai ya tafi wa'azi ba tare da tsoro ko firgita ko razana ba. Kuma jarumta ba wai ka naushi mutum ya faɗi ko kai kokawa ka Nana shi da ƙasa, ba shi yake nuna kai jarumi ba. Qaulul haqq, ka faɗi gaskiya. Qaulul haqq, ka faɗi gaskiya inda man takhafu wa inda man yukhafu wa yurja. Ka faɗi gaskiya a wajen wanda ana tsoronsa, ana fatan samun wani abu a hannunsa. Ta in ka faɗi gaskiya za ta iya jawo a hana ka wani abu ko a yi maka wani abu. To jarumta shine ka daure cikin hikima ka faɗi gaskiya ba tare da tsoron mai, kuma ka yi amfani da lallausan lafazi tattausa mai daɗi wajen faɗan gaskiyar. Don an ce ka faɗi gaskiya ba ana nufin kuma ka je ka yi tsaurin kai ko ka yi rashin kunya ko kuma ka yi gaba gaba gaɗi ba. Akwai inda ake faɗan gaskiya ita ma da usulubin yadda ake faɗarta, yadda za ta yi tasiri. Sannan ilimi da hangen nesa. Kaga wannan annabi yana da ɗimbin ilimi kuma yana da hangen nesa, ta yadda ya dinga nunnuna musu abin da zai biyo baya da abubuwan da zai faru idan suka saɓa wa Allah. Kuma da suka ce masa kai mana abin da ka ga dama, ya ce ai ba ni nake yi ba, Allah ne yake yi. Innamal ilmu indallah, ilimin ya me zai faru yana wajen Allah. Saboda haka ba ni ne zan gaya muku me zai faru ba, tunda dai kun ƙi jin wa'azina. Sai ce rabbin surni bima kazzabun, Allah ka taimake ni saboda sun ƙaryata ni. Na gaya musu, na gaya musu, to ka taimake ni. Bai ce ai musu kaza ba, kawai sai ce shi dai a taimake shi bisa ƙaryata shi da suka yi. Allah ta'ala su suka nema da kansu suka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, kai mana abin da ko ka zo mana da abin da kai mana alkawari zai same mu in ka kasance cikin masu gaskiya. Shi yasa da bala'in ya zo suka ce haza aridun mumtiruna, wannan hadari gizagizai da muke gani gajimare da ya taso ruwa za a yi mana. Bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuka neman a gaggauto muku. Ashe su suka nemi azaba da kansu, su suka nemi a gaggauto musu da azaba, maimakon su nemi gafara, su nemi afuwa, su nemi jin kai, su nemi yafiya, su yi istighfari kamar yadda annabin ya gaya musu ya ce ku nemi gafara Allah, Allah mai gafara ne, zai sauka muku da ruwan sama, zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, kada ku kau da kai kuna miyagu. Amma suka ga suka zaɓi su kau da kai ɗin su zama miyagun. Amma suke cewa sawa'un alaina aw wa'azta am lam takun minal wa'izin, ba ruwanmu ko kai wa'azi ko kakkai bai shafe mu ba. In haza illa khuluqul awwalin, kawai wannan al'adu ne irin na mutanen farko, ta gizo da ƙoƙi ce, ta gizo ba ta wuce ta ƙoƙi, tatsuniya ce, hira ce, ta zo mu ji ta ce, ta gizo da ƙoƙi ne. Saboda haka abin da suka faɗa kenan. To kaga haƙurin annabi da juriyarsa. Wanda suke cewa in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahaya, wannan rayuwar duniya ce kawai, mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bi mab'usin, mu ba za a tashe mu ba, ba wanda zai tashe mu. To a tashe mu a ce mana me? Rayuwar duniya ce, mun ci mun sha, mun mutu mun rayu, Saboda haka babu tashi. Kaga sun ƙaryata alkiyama. In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban. Suka ce wannan mutum ne da ya ma Allah ƙarya, maganganunsa ma ƙarya yake wa Allah. To kaga duk da waɗannan amma yayi haƙuri da su har sai da Allah ya ɗau mataki. To da Allah ya tashi ɗaukan mataki, dama in kai laifi an maka wa'azi, an maka gargaɗi, an ja kunnenka, an baka ma hanyar da zaka tuba, kai istighfari, kuma in kai istighfarin ga abin da zai ja maka na alheri, ba wai don kuma ƙarfin na kuma in kun tuban ƙara muku za a yi, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Amma duk da haka waɗannan kangararrun mutane suka zaɓi dai su dai a halaka sun, suna son su ga halakar, suna son su ga taɓewar. Don haka abin da za mu koya na izina daga waɗannan mutane, na farko, girman kai rawanin tsiya. Kun ga girman kai ya ja musu, suna cewa wannan mutum ne kamar ku. Wala in ata'atum basharan mislakum innakum izan la khasirun. In huwa illa rajulun niftara ala Allahi kaziba ma haza illa basharun mithlukum. Wannan mutum ne irin ku. In ba girman kai ba, ai dama abin da ya jawo aka tsine wa Iblis, aka kore shi daga sama, sujjada da aka ce awa Annabi Adam, sai ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. To sai sa shaiɗan tunda ya san girman kai yayi, ƙarya yayi, hassada yayi, kwaɗayi yayi, aka halaka shi, sai ya zo yayi tallan waɗannan siffofi guda uku, isa ma girman kai, isa maka kwaɗayi, isa maka hassada, isa maka ƙarya. Maƙaryaci, mazambaci, macuci, azzalimi, mai girman kai, mai taƙama, mai fankama, mai nuna isa,